Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 18. Sinoman ya ci gaba da latsa mata kan dukiyar fulaninta. Daga bisani ya ce, "To sai an jima." Ta ce, "To sai an jima." Nan yarinyar nan ta kama hanyar da tiran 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 sai ta tafi abunta. Sinoman yana zaune akan wannan bencin ɗin, ba abin da yake sakawa illa ilahirin jikin yarinyar nan. Wato yarinyar nan ta haɗu matuƙa gaya, ga kyau, ga haske, ga ƙira, ga kwarjini. Kai, gaskiya yarinyar nan masha Allah ta haɗu sosai, iya haɗuwa matuƙa gaya. Gaskiya shi dai bai gamsu ba, inda ce zai samu wata gaskiya da zai ɗan ƙara bugewa, amma ya zai yi haka, ya haƙura ya zauna a gun ɗin yana ta tunanin abubuwan da suke ta faruwa, ko in ce abubuwan da ya faru. Wannan kenan. Gefen shugaba kuwa yana ofis ɗinsa yana ta rubuce-rubuce. Wasu yara suka kawo masa ƙara akan cewa ga wata ƙawansu ne wanda take yawan yi musu gulma akan cewa ba sa zuwa makaranta, in an ce su je makaranta ma ba sa zuwa, sannan su kuma sun san cewa suna zuwa. Ita yarinyar ɗin munafuka ne, damuwar ta kawai shine ta haɗa su faɗa da iyayensu. Shugaba ya ce, "To a je a kira min ita." Aka je aka kira ta, ya ce, "Na ji abin da kika yi, haka ne ko ba haka ba ne?" Ta ce, "Shugaba, don Allah ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne." Shugaba ya ce, "Akwai wata shaiɗaniya ce bayan ke yadda kike haɗa ‘ya'ya da iyayensu?" Ta ce, "Wallahi shugaba, dama da yake dama me munafurci ba abun yi ba ne, saboda haka kada in ƙara jinki kina irin abun da kike yin nan, sannan kuma ba wai dan barki ba ne, dole zan miki hukunci akan wannan abun da kika yin ɗin. Me sunanki? Me sunanki?" Ta ce, "Shugaba, shugaba." Ina da me sunanki kya ce min shugaba? Ta ce, "Shugaba, sunana Ummi." "Ummi, to shikenan, yau za ki gane kuranki, zan miki duka, saboda haka da zan miki shi da ya saka ki shiga taitayinki. Kuna ji ko? Ku ji abin ku, kun ji ko? Zan yi maganin da kun ji ko?" Suka ce, "To shugaba, mun gode sosai." Suka ce, "A ba komai, ku ji abin ku." Nan masu ƙaran ɗin suka watse suka bar shugaba da kuma Ummi a ofis nasa. Ya ce, "Kin san abin da saka na kore su na barki? Ba na ke ki ba, amma da kam na yi ne yi miki duka ne, amma yanzu baran da ke ki ba. Kin gane? Zan yi miki wani abu ne guda ɗaya zuwa biyu, ki zaɓa. Idan kuma ba ki zaɓa ba, ki kin fi son dukan kuma, to shine." Shugaba yana magana ba abin da yake gani a jikin yarinyar nan illa ƙirjinta da ya ɗago hijabinta. Dama hijabin nata ɗan ƙarami ne, ba kamar na sauran yara ba. Hijabin nata ya ɗago dukiyar fulaninta, ko in ce dukiyar fulaninta ya ɗago hijabinta, ga sunan tantsa tantsa. Gaskiya son kowa ƙin wanda ya rasa. Shugaba yana maganan nan ƙara wata kallo yake sama da ƙasa, yana ganin ni'ima a jikin yarinyar nan. Wato yarinyar nan in dai ya same ta ya buge ta, ba ƙaramin hutu zai samu ba. Ya ce, "Abin da nake so da ke nan shi ne, ina so zan ƙaiƙaya miki jikinki, amma fa ba da bulala ba, da hannuna, saboda hakan ne kawai zai baki damar escape. In ba haka ba kuma zan daka ki, sannan kuma jarabawanki zan kada ke, daga bisani kuma na kore ki a makaranta na." Ta ce, "Shugaba, ban gane abin da kake nufi ba." Ya ce, "Kin gane, saboda haka je ki sa ma ƙofar nan sakata, ki kulle ki dawo." Ta ce, "To." Jikinta a sanyaye ta tashi ta kulle ƙofar ta dawo. Shugaba ya taso daga inda yake zaune, ya zo ya ɗan kama ɗan ƙaramin hijabinta ya cire. Tana rirriƙewa amma ya cire, ya daka mata tsawa. Haka ta haƙura ta barsa, ya cire mata hijabin nata ya yadda shi.
Ita da tana ganin ikon Allah, shugaba yana cire mata hijabin ta nan, haba, ai ƙara ganin dukiyan fulanin ta nan yayi, ya ƙara ɗago rigan nan, wasu tantsa tantsa ga sunan farare sol, saboda ita ma yarinyar ɗin fara ce sol, son kowa ƙin wanda ya rasa, wanke hannu ka taɓa. Ya ce kai, gaskiya ne, a to akwai alamun cewa za ki iya ƙwatan kanki saboda kina da abubuwan da ya kamata a ce an bar ki ba da ke ki ba. Ta ce shugaba, ni fa na kasa gane abin da kake nufi. Ya ce yanzu ai kuwa zan ganar da ke. Ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka maishi ya ɗaga mata riganta, ya kalli rigan ɗin ya kama ta, zip ɗin rigan ya ja zip, ai kuwa ji ta yi zuciyarta ya wani bugawa. Ta ce shugaba, dan Allah kana shirin yi mini menene? Ya ce a'a, kawai ba komai. Kawai ina so ne na yi miki wani abu wanda na san kina da buƙatansa. Har ga Allah Ummi tana da buƙatan ɗa namiji, amma saboda tsoro ta rasa ta ina za ta fara neman ɗa namiji wanda zai ɗan ƙaiƙaya mata jikinta. Amma kuma sai gashi daga saman tsuntsu gasasshe, shugaba da kansa yake ƙoƙarin yi mata abun da take da buƙata, amma sai ta dake saboda kada ta nuna masa ya fahimci cewa ita ma 'yar hannu ce. Ta ce shugaba, ni fa ban gane abin da kake shirin yi min ba. Ya ce ai za ki gane yanzu, saboda ba da ɓata lokaci ba zan miki duk abin da ya kamata. Ta ce to shugaba. Haka ya ɗaga mata rigar nata, haba, tantsa tantsan dukiyan fulaninta ya ƙara bayyana maishi. Ya ce kai, ɗan rigan nonuwanta ya kama ya cire, haba, me kuwa zai gani? Dukiyan fulaninta ne farare sol, ko in ce jajaye, sun bura sun nuna. Ai shugaba hannunsa ya kai mai tarin albarka ya matsa, ya ji hannunsa ya wani mulewa a cikin dukiyan fulaninta. Ya ce wayyo Allah yarinya, kai, kika ce me sunanki ma? Ta ce sa sunana Ummi. Ya ce kai Ummi, Ummi akwai dukiyan fulani. Ta ce sa. Ta ce haba, mene a ciki? Haba, ni fa malamin ki ne, me zai faru? Ai na san duk abin da zan miki, ba zan miki abin da bai kamata ba. Ta ce to shikenan. Haka saboda tana da buƙata ita ma, ƙara tura mata ƙirjin nata ta yi, ya ƙara matsa ɗayan dukiyan fulaninta. Ah, wayyo Allah, abin da shugaba kenan yake faɗa saboda ya ji abubuwan da yake da buƙata. Ya ce kai Ummi, wannan irin laushi da abun da naki yake da shi, kai gaskiya. Ƙara matsewa ya yi, ya matse, ya ɗauki hannunsa gaba ɗaya duka biyu ya ci gaba da faman matse mata dukiyan fulaninta, yana matsewa, ita kuma tana jin wani daɗi yana ƙara ziyartanta. Gaskiya daɗi iya daɗi yake ƙara shiganta saboda yadda yake matse mata, shi ma kuwa daɗin yake ji. Tsabar shugaba ya kamu da zalaman wannan yarinyar ɗin, yana matse mata dukiyan fulaninta, amma kuwa yana fidda ruwa a wandonsa saboda wandonsa gaba ɗaya ya jiƙe jagwab da maniyyi ko in ce da ruwa. Ita ma tsabar jarabanta ya yi mata yawa, ta nemi ta fara zubar da ruwa. Kamar shugaba ya shina, ya zare mata wandonta ya ajiye a gefe, daga ita sai pant. Pant ɗin ma wani ruwa ne ya fara bulbulowa daga jikin pant ɗin. Ai da ya kula, zare mata pant ɗin ya yi ajiye shi a gefe. Ya zamana daga ita Ummi sai Ummi, babu wani abu da yake jikinta. Shi ma zare kayansa ya yi ya ajiye a gefe, shi ma ba abun da yake jikinsa, daga shi sai shi. Shugaba kuma, wato asalin shugaba kenan, wato wutsiyan shi kenan, ku gane mana. Ta tashi ta yi bal, tana son abinci. Haka shugaba ya kamo yarinyar nan ya manna ta da jikinsa ya ce kai yarinyar nan kina da ni'ima, wannan irin kayan daɗi da Allah ya hore miki nan kuma ba a taɓa miki shi. Ta ce to shugaba, wa zai taɓa mini? Ai ni ban san wa zai taɓa min ba. Ya ce gani nan, tun da baki kawo min kanki ba. Haba dan Allah, ni wallahi tallahi kin cuce ni, kin ɓata min rai.
Ta ce, "To shugaba, ka yi haƙuri, yanzu ba gashi Allah ya haɗa mu ba?" Ya ce, "Allah ya haɗa mu, amma kuma ai nemo ki aka kawo ki, ba ke ne kika zo ba." Ta ce, "To shugaba, afuwa nake nema, a yi min afuwa, in Allah ya yarda zan kiyaye na gaba." Ta ce, "To shikenan." Ya ce, "To shikenan, babu komai, amma dan Allah ki kiyaye, kin ji ko?" Ta ce, "Wallahi shugaba, insha Allah zan kiyaye." Ya ce, "Ok, to ba komai, yanzu me na gaba?" Ta ce, "Shugaba, yanzu kan ai komai yana hannunka." Ya ce, "Allah?" Ta ce, "Wallahi." Ya ce, "To yanzu kawo hannunki." Hannunta ta kawo, ya ɗora hannunta akan wutsiyansa. Ta ce, "Kai shugaba, wannan kayan aikin kan nan." Ya ce, "Ke dai riƙe shi." Ta ce, "To." Hannu biyu ta sa ta riƙe shi tana ɗan jajja. Shugaba kuma daɗi yake ji, yana famar rufe sai ya ce, "Hai, ah, wayyo Ummi, ah, hai." Ƙara jawo ta ya manna ta dukin fulanin sai ya tokare ta. Ta ce, "Kai shugaba, wannan abun naka fa ya tokare." Ya ce, "Ke dai bari kawai." Ha, ai ƙara rungumo ta ya matse ta a jikinsa, suka rungumu da juna. Ba abin da suke illa kallon kallon juna. Kowa ya ji abin da yake da buƙata. Ni'imar yarinyar nan ƙara shigan shi yake, ita ma kuwa ni'imar shugaba ƙara shiganta yake. Kowa yana jin daɗin abu na ɗan uwansa yake masa. Ƙafafuwansu ne suka kasa ɗaukan su. Nan shugaba ya ɗaga ta, babu inda ya dire ta sai kan wannan dogon kujerar ɗin, ko in ce three seater nan. Nan ya kwantar da ita, ya haye kanta, ya matse ta. Abin da ke dukan suke faɗa. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan fa zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Ummi da kuma shugaba. Na gode sosai sosai matuƙa. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa na buɗe sabon group na WhatsApp. Ga mai buƙatar shiga sai ya yi magana, ko ƙofa a buɗe yake. Akwai littafi masu daɗin gaske latest. Na gode sosai. To sannan kuma bayani na shi akan 'yan mata zan yi shi yanzu. 'Yan mata da suke da buƙatar ɗa namiji. Wato za ki ga sha'awanki ya tashi, za a ce miki sai kin sha lemun tsami, a'a kin sha me, a'a kin sha me. To wannan duka ba zai bari ba, maganan gaskiya kenan, sai dai ya kwanta, amma kuma zai tashi ɗan bayan kwana kaɗan. Abin da nake so da ke a nan shine, ko in ce da ku a nan 'yan mata, don wannan nasihan iya 'yan mata ne. Duk yadda za a yi ki samu a yi miki aure, ki samu mijinki na sunna wanda zai na soka miki wutsiyansa, yana baki nishaɗi, kina jin daɗi yadda ya kamata, sha'awanki ya kwanta. Saboda in ba namiji kika samu ba yana baki wutsiya yadda ya kamata ba, wallahi shan wannan abubuwan da kike shan nan duk ba shi ne ba. Sannan kuma duk ɗa namijin da ya zo wajen ki, kika duba kika kalla, kin yarda da hankalinsa da nutsuwansa da tarbiyyansa, kuma yana da sana'ansa, kada ku ce wai sai mai kuɗi. Shi arziki na Allah ne. In Allah ya yi za ka yi arziki, za ka Allah ya ba za ka yi ba za ka yi ba. Saboda haka ku kiyaye, don Allah a daina ruwan ido wajen duba mijin aure. Kawai in mutum ya yi yana da sana'ansa kuma yana nitse, to ki aure sa. Allah shi zai iya muku komai, Allah shi zai muku arziki, sannan Allah shi ke rufa wa bawansa asiri ba ɗan adam ba. Don Allah a daina ruwan ido, a daina kuma daina sa ƙarya a cikin aure. Ai abin da ya kamata, saboda duk macen da ta ce wai ita sai kaza sai kaza sai kaza, ba fata yake muku ba, wallahi sai ku ga ta zo ta tsofe a gidansu, ita ba ta samu mijin aure ba, saboda ta samu ta samu ta saka buri. Kuma duk ɗan namijin da ga wajen ki, in dai kika ce ke mai buri ce, wallahi zai bar ki, zai je nemi wanda bata da buri. Kuma kar ki manta, in ɗa namiji ya zo wajen ki ya ce yana son ki, kika ƙi shi, in ya je gaba fa zai samu, saboda da kuɗinsa a aljihunsa. Don Allah a daina sa ƙarya a neman aure, don Allah. Sannan kuma kima ki so saurayin da yake son ki tsakani da Allah, saboda ku haɗu ku rufa ma junanku asiri.
Ki je can gidan shi, ki je ki ta more rayuwar aurenki, ki sha wutsiya halak malak yadda kike da buƙata. Dan Allah, duk mace da take jin littafi na, kar ta yi aikin da ba shi ne ba, saboda ba wannan ba ne nufin mu, ko in ce nufi na, ko in ce nufin mu. Muna haka ne saboda ku san yadda za ku dinga mu'amala da mazajen ku yadda ya kamata. Dan Allah. Sannan kuma duk wani sha'awan ki, ki samu ki danne shi, ki yi aure, saboda hakan din shine zai fi miki daɗi a rayuwanki. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello.